Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 23. Can cikin ƙasan makoshinsa ya amsa sallamar, amma ƙasar rashin mamaki ne fal. Bayyana ta cikin ɗakin shi fa ba sa mamaki, musamman yadda ta shiga jikinta mai tsananin fusgar hankali da tunanin mutum mai lafiya. Gaban shi ta tsaya tana roro da ƙwari idanunta kamar wadda za ta yi kuka, kafin cikin shagwaɓa ta soma magana. Ya san da zuwa, dole a ina ka tsaya yau? Haɗe shi tare da ɗan jan tsoki kaɗan ya raɓe ta ya wuce cikin bathroom. Tare da bugun ƙofa yana jin takaicin wannan shige masa da take yi. A maimakon ta fita sai ta gyara zama tana ƙara zame ɗaya rigar da ke jikinta ta bacci wanda ba ta da maraba da fanɗarinka tsirara, wanda ta baiwa 'yan matasan ƙirjinta bayyana a fili. Ya kusan minti 30 a bayan kafin ya fito jikin shi a wurin tawul yana digar da ruwa. San bai zaton tana ɗakin ba, shi mutum ne mai alkunya, baya ƙaunar bayyana tsiraicinsa a gaban kowa. Wannan halin shi ne tun yana yaro, domin ko wanka za ta masa sai ta saka masa ɗan wando, in ba haka ba kuwa yayi ta kuka kenan yana an gane masa abin shi. Cikin hargagi kaɗan ya daka mata tsawa tare da bata umarnin ta fitan masa a ɗaki. Jiki babu laka ta ja ƙafa mata ta bar ɗakin tana haɗiyar miyau, domin sura jikin shi ba ƙaramin nutsar da ita ta yi ba a kogin sha'awar shi. Gaban ƙofar ya je ya zura mata ki ya dawo gaban gadon ya zauna ya dafe kai sama. Halin yanzu baya da feelings bari ya samu damar yin wani abu saboda halin da yake ciki na wannan tension ɗin da Usman ya saka shi a ciki. Ya san bai yi wa Dija adalci ba, domin a yanzu tana da haƙƙi a kansa. Baya ga nan kuma bai san irin nata a ƙarfin sha'awa ba. Sai da kuma a yadda yake ko da tsirara za ta mai to fa ba zai taɓa jin komai ba, saboda idan rai na ɓace feelings ma guduwa yake yi. Dan dare yana kuma ja ya saka ya nufi gaban jerin kayan shi ya ɗauki jallabiya milk colour tare da ɗan guntun wando ya zura ya kuma komawa cikin toilet ɗin. Ya da ruwa da ya shimfiɗa dadduma. Ya wai soma gabatar da salon nafila wanda a dukkan sujjadar ƙarshe sai ya jinkirta yana kai wa Allah kukan shi akan wannan abin da ya faɗo masa samataka. Yana kuma jaddada neman zaɓin alkhairi na Allah a cikin wannan lamari tare da yi Ubangiji kirari da sunayensa kyawawa. Har kusan ƙarfe 3 dare yana saman sallaya bayan ya idar da soma lazumin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Akan Allah ya fitar da shi daga cikin wannan matsala. Saboda wannan addu'a ta inganta ga bayi musamman waɗanda suke cikin damuwa. In suna karanta ba za su gushe ba face Allah ya kawo musu mafita a cikin dukkan matsalolinsu kuma ya fitar da su daga cikinta. Bayan ya kammala istighfari tare da halila tare da salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya shafa ya daɗe abin sallah ya koma saman gado ya kwanta. Akan hannun shi na dama bayan ya tufa addu'o'in shi na kwanciya da ya saba gabatarwa. Babu jima bacci mai daɗi ya sace shi, kuma babu laifi ya ji kaso mafi yawa na daga cikin damuwar shi ya fita. Ya ji shi sakaiwa a cikin ran shi. Wanda har kusan makara ma sallar asbahi inda Allah ya so shi yana da agogon da ke buga alam, wanda sai dai buga wajen sau uku sannan ya buɗe idanun shi waɗanda suka cika da bacci. Yana karanto addu'a tashi daga bacci sannan miƙe nufi toilet. Sai da ya watsa ruwa a jiki shi sannan ya ɗaura alwala ya fito a gurguje ya sake sauya kaya. Wannan karon brown ɗin jallabiya ya saka tare da fesa turare mai ƙamshi wanda inda zai fita sallar asubahi yake amfani da shi. Cikin sauri ya kashe kwan ɗakin ya fita falo ya dakata ɗan leƙa ɗakin Dija ya buga mata, sai da ya ji alamun tashin ta sannan ya wuce masallaci cikin sauri. Yana zuwa ana ƙoƙarin tada jam'i wanda yau Alhaji babba ne shi yake jan jam'in malimancin sau. Sau ya baka tare da sallah har aka idar, bayan an sallame ya ja baya tare da soma lazumin shi wanda yawanci dama in ya fita sallah asubahi baya komawa bacci har sai ya kammala lazumin shi tare da azkar. Yau walha in yana da office ya fita, in yana gida kuma ya je ya kwanta abin shi. Sai wajen 7 saura ya kammala sannan ya fito. Ai kuwa harabar gidan babu kowa saboda safiya ce, hatta securities ɗin gidan suna can ɗakunan su saboda yadda aka tashi da yanayin sanyi. Har ya kai ƙofar faɗin mahaifin nashi maganar mama ta faɗo mishi a ran shi. Ka kula min da baby, ina son ta, marainiya ce, ga amana ƴata na baka, kaka cutar min da ita. Cak ya dakata yana so su saman kanshi, abin duniya ya haɗiya mishi yawa. Umarnin zuciyar shi ya bi kai tsaye ya karya kwana ya fasa nufar sashen iyayen nashi sai na Usman. A bakin gate ɗin ya tsaya yana wasu wasi kafin ya ta maza ya tura ya shiga. Sai da ya danna knocking kusan sau uku kafin a buɗe masa. Usman ne ya buɗe ƙofar tare da ɗan bawa Aliyu hanya ya wuce cikin falon. Tsananin mamaki ya kama Usman ba kaɗan ba, domin san bai tunanin ganin shi a wannan lokacin ba. Gaisa suka yi ta hanyar musabiha yana zama kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Tunda Usman ya aure yau ne zuwa na biyu a ɓangaren Usman ɗin gare shi. Ina ne yarinyar take? Yana kallon Usman wanda yake ƙoƙarin zama shi ma akan kujerar da ke fuskantar ta Aliyu. Tana ɗakin da na saka aka kai ta tun jiya, bana zaton ko ta tashi ma, amma ka je ka duba ka gani kai da matarka ga ɗakin can. Usman ya faɗa yana miƙewa da ɗakin shi bar Aliyu a dashe a falon. Miƙewa tare da ɗiban tare da abin direction ɗin da Usman ya mashi. Gama ƙofar ɗakin da ta kwana ya je ya tsaya yana turawa ya buɗe ɗakin alamun bata saka ki ba. Sallama ya ƙasan bakin shi shiru ya ji. Laluba makunnin kwan ɗakin ya tare da kunnawa ya tsaya yana kallon ta. Kwanciya ƙasan tiles tana baccin ta masha Allah.
Tsira mata manyan idanun shi yana kallon ta kafin ya ƙarasa gaban ta ya tsugunna yana kiran sunanta. Ke, ke, ke! Amma shiru kamar ba ta raye. Jan ɗan yatsan ta yayi guda na kafa wanda har wani tare jini saboda jan shi. Wata irin birgima ta tare da miƙa da hantsilawa saman kafafun shi, ta saka hannunta guda a ƙugun shi ta ci gaba da baccinta. Wata iriyar boyayyar kasala ce ta rufe masa jikinsa wadda bai taɓa jin makamancin irin ta ba. Zama ya da basa saman ta tsinta da saka hannun shi guda ya ƙara jawo ta jikin sosai ba ta masauki mai kyau. Zama ya da basa saman ta tsinta da saka hannun shi guda ya ƙara jawo ta jikin sosai ya bata masauki mai kyau, yana mai tsara mata idanun shi. Ya ga alamun san bata ƙoshi da baccin ba, kuma a ran shi baya son tashin ta. Sai dai kuma dole ne ta tashi ɗin tunda sallah tana kanta. Ɗalibar cikin kunnen ta ya tada buɗewa, ya ɗan ja hijabin cikin kunnen nata, ya tura harshen sa yana ɗan hura mata iskar da ke cikin bakin shi kaɗan, ba tare da ya furta komai ba, sai iya wannan saƙon da yake aika mata da shi. Jin sanyin ƙamshi a cikin kunnen ta yasa ta soma buɗe idanunta, tana kuma jin saukar iska a cikin kunnen nata. Zumbur ta miƙe jinta a saman cinyar mutum kafin ta buɗe idanunta ta wai tana kallon ɗakin. Zare bakin shi a kunnen ta ya ɗan ture ta kaɗan yana kallon fuskarta. Fuskar sa a ɗaure. Tashi je ki yi alwala. Oya, bana son jira. Jin da tausan muryar cikin dodon kunnen ta ya ba ta tabbacin masifaffe ne ya zo kenan. Bata tsaya tunani akan lamarin komai ba, ta miƙe jikinta yana rawa ta bar saman cinyar tashi tana mai bin umarnin shi saboda sanin halin faɗan shi. Ba ƙaramin ƙoƙari ce ba kafin ta iya haɗa ruwa ta tsarki ta alwala ta fito ba. Dadduma ta tare ya shimfiɗa mata, shi kuma yana zaune a gefen gado ya zuba tagumi yana kallon ƙofar baya. Har ta hau saman dadduma bai ɗauke idanun shi akan ta ba. Haka ta tayar da sallah cikin nutsuwa ta idan tana addu'a ta shafa. Sannan ta juyo gare shi. Barka da safiya, ta faɗa tana yin ƙasa da kanta. Bai amsa mata ba illa tashi tsaye dai. Mu je ciki, amma baki da kayan da zaki yi sauya? Ta faɗa yana kallon yadda take kunshe jiki a cikin hijabi. Hijabin nata da ya soma datti saboda fari ne. Girgiza kanta ta tare da ƙasa da shi alamun bata da. Ba na son magana da ka malama, kin magana yadda na miki. Eh, babu a nan, suna motar Uncle Usman. Ta faɗa cikin rawar murya domin ita fa a tsorace take. Dan wallahi inda za ta sami hanya sai dai a ga wayan ta yi wajen mama. Okay, mu je to. Ta faɗa yana ratse ta wuce. A maimakon ta bi shi sai ta tsaya tana kallon kanta. Ke yanzu maybe a haka zaki bi shi? Duba ki kamar ba yar mama ba. Kace kace da ke ko bra babu a jikin ki. Har ya kai falo ya ga bata biyo shi ba. A zuciya koma ɗakin. Malama, wai ni akan ki zan kare ne? Dan Allah fito mu wuce wajen Ammi. Roro ta yi masa da idanu za ta yi masa kuka. Ni dai Allah ba zan fita haka ba. Jiba fa kamar wata baƙauya. Ka ɗauko min kayan a wannan motar ta jiya. Tsayawa yana kallon ta kamar wani dolo, yana hango tsabar ƙuruciya a tare da ita. Tsaki ɗan jasan ne ya fita ɗakin da ƙyar samun mai gadi ya bashi makullin motar ya je ɗauko mata jakar kayan nata, wanda shi ba dan wani abu yake yin hakan ba, kawai bai son ta ɓata masa lokacin shi ne. Har lokacin falon babu kowa, da alamun Usman yana can suna baccin su ne. Harara ya balbala wajen ɗakin na Usman ɗaya na ayyana ɗan iska, kai kana can hankali ka kwance, ni ka bani da reno. Ƙofar ɗakin ta tura ya shiga, tana nan yadda ya bar ta a tsaye. Aje mata jakar a gaban ta tare da zaman jiranta a gefen gado. A maimakon ta ɗauki kayan ta je bayi ta kintsa, ai baby, ai ina baby akwai hauka. Sai da ta tsuguna gaban jakar sai da ta yi wa komi filla filla, babu bra ko ɗaya bare kuma pant wanda ta san mantawa mama ta. Dogon riga atamfa ja ta ɗauka, sannan ta ɗauki zani falle guda ta nufi gaban madubin ɗakin. Tube hijabin jikinta ta yi, sannan ta ɗaga rigar jikinta ta ɗaura wannan zanin na hannunta. Duk abin da take yi yana kallon ta, sai dai ya zuba mata idanu da kawai yana kallon kalan nata shirman. Yarinya ya ga alama bata da kunyar tsaraici a gaban uban kowa ma. Ai ko dai da matsala. Juyawa ce ganin idanun shi akan ta yasa gaban ta ya faɗi. Ta san babu kyau mace ta bayyana jikinta a gaban namiji, amma ai wannan mijinta ne, kuma mama ta ce mata dan miji ya ga jikinka ba haram ba ne ba. Gaban shi ta zo ta tsaya. Zaka zuge min zip ɗina, sannan kuma mama bata sako min bra ba, kuma ba ni da pant. Tsira mata idanu ya kure yana ayyana, Aliyu kaga ta kanka. Ba tare da ya ce mata komai bai miƙe ya karɓi rigar hannun nata. Ya zage mata zip ɗin sannan ya miƙa mata ta amsa a gaban shi. Ta daga hannu ta zura rigar sannan ta juyo masa farin bayan nata tas tana cewa ya zage mata zip ɗin. Sai a sannan ya fahimci abin da take nufi. Ɗora hannun shi saman bayan ta ya zuge mata zip ɗin. Garin sauri har yana haɗa da fatar wajen wadda ta saka ta saurin zabura ta daka tsalle da ihu na zafin da ta ji kana ta rungume shi. Da ita ta fa manta da wanda take mata da shi saboda zafin da take. Da fa zafi kamun Allah kuma ba zan yarda ba. Tana kuka da ta jima mata irin shi ba na kewar mamanta. Oyo baby, kin kashe Aliyu. Ai wani irin yanayi yake jin kansa a ciki mai wuyar fasaltuwa. Tsintar kanshi da ɗora hannun shi a tsakiyar bayan ta ya zage zip ɗin ya ƙasa da shi. Faffaɗan hannun shi mai uban taushi da ƙamshi ya ɗora a saman fatar bayan nata yana ɗan shafa mata shi a hankali kamar wanda ke tsoron wani abu kada ya taɓa mata a baya.
Babu abin da kake ji a cikin ɗakin face sautin ajiyar zuciya wanda ya haɗe waje ɗaya. Tsintar kanta ta da jin daɗin abin da yake mata ɗin, wanda shine karanta na farko a rayuwarta da wani ɗa namiji ya ɗora hannu a jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tana ƙoƙarin zubewa a wajen kamar wadda ba ta da laka a jikinta. Ya kuma kamo ta da ragowar ƙarfinsa tare da manne ta a jikin shi, lalubar kunnenta yake da harshen sa. Cikin dabara ya ɗora harshen sa cikin nashi a saman fatar kunnenta ya ɗan ciza kaɗan, sannan mayar da bakin shi gaba gabaki ɗaya cikin rami yana hura mata iskar cikin bakin nashi. Saura kaɗan ta saki ƙara saboda azababben daɗin da take ji a duka sassan jikinta. Ji take kamar za ta shiɗe da masu dawoma yana mata irin wannan tafiyar tsutsar haka mai daɗi. Tuna wace ce ita da halin da suke ciki yasa zumbure zare bakin sa tare da sakin ta, yana ja da baya yana haɗe ran shi, yana kuma gyara gaban rigar shi. Bebe da ta faɗa duniyar sama jannati tuna hankalin ta ya da jikinta, ja da baya tare da haɗe ranta ta tana son saka kuka domin ita fa abin bai ishe ta ba. Wuce mu je kuma wallahi kika ƙara matso ni sai na bige ki, ta faɗa cikin raɓewar murya kamar mai shaƙuwa. Har ya kai bakin ƙofa still bata yi ko motsi ba, sai ya fasa fita ya ji yana kallon yadda ta haɗe ran nata. Wuce mana, kina fa ɓata min lokaci. A maimakon ta bishi sai ta soma da kafafunta a ƙasa. Ni fa Allah bai ishe ni ba, wannan ma ai sai ka saka rai ne, ni ban taɓa jin irin wannan abin ba sai yau. Kira ya ɗage yana nazarin maganarta. Wani abin ne kin ga wallahi zan bige ki idan baki fito ko ki fito daga cikin ɗakin nan ba. Kuka ta saka masa mai ƙarfi. Wannan iska fa ta bakin ga da ka zuba a kunne na ita nake so, don Allah wallahi daɗi nake ji. Da hankalinta a kwance. Rike haɓaye yau ya ga ta kanshi, matan shi jarababbu ne wannan kam har ta fi Khadija ma. Saboda ya samu kanta ya ce, saboda ya samu kanta sai ya ce, saboda da zan saka miki. Faɗa kan cikin mamakin kanshi ne yadda yake biye mata abin yana masa mama yana ba sa mamaki over. Hijab ta ɗauka baki a cikin kayanta ta saka har ƙasa, sannan ta bi bayan shi har lokacin su Usman ba su farka ba. Yana gaba tana baya suka fita falon, tana kuma kallon kyawu da tsarin gidan, tana hango sojoji masu tsaro suna shawagi ta fella a guje ta isa gare shi. Ta raɓe tana bin shi saboda tsoron da ta ji. Har suka ƙarasa fat ɗinsu amma tun daga farkon gate ɗinsu Ami take kalle kalle. Har suka ƙarasa ƙofar falon, musamman yadda ma'aikata ke faman share-sharen wajen flowers ɗin da ke compound ɗin gidan. Gaban ƙatuwar ƙofar falon suka tsaya, ya danna bell ɗin. Cikin mintuna 3 wata 'yar aiki ta zo ta buɗe musu. Ganin Aliyu ya sa ta ja da baya ta risina tana gaisar da shi. A ciki ya amsa mata sannan ya wuce. Baby tana take masa baya. Shagala ce da kallon yadda aka narka dukiya a cikin mahaukacin falon mai masifar faɗi da tsawo wanda sai da ya lashe kujeru kusan saiti huɗu. A ran take ayyana su ko waɗannan bayan Allah wani irin kuɗi gare su. Kowane falo in ta shiga sai ta ga, kowane falo in ta gani sai ta ga da wanda ya ci uba ne. Jiba na jiya wanda ta ga ashe bai ta kallo ba, ga wanda ya ci mai uwa da haɗuwa. Har ya kai bakin ƙaramin falon amma tana tsaye tana kalle kalle, sai da ya ɗan gyara murya sannan ta taho da sauri gaban shi ya shige ciki ta bisa. Daskarewa ce a bakin ƙofar falon tana kallon falon mai kyawu, sai dai bai da wani girma sosai. Ganin ya tsaya a gaban TV yana kallo ta yana kallon ta yasa ta taho da sassarfa ta zube a ƙasan kafet ɗin saboda cikinta ta soma jin yunwa. Ƙure TV ta da idanu tana kallo har bata san sanda ya fita daga falon bai wuce bedroom ɗin Ammi. Tana zaune tana lazumi sallama cikin nutsuwa. Da fara'a da kula ta amsa mar ta da mishi matsa mishi gefe domin ya zauna. Sun kai da kanshi a daƙile ya kalle ta da gaisar da ita a nutse. Ta amsa tana masa ya kwanan Dija. Lafiya lau. Amina miki laifi amma don Allah ina son kafin na gaya miki ko me ma ki fara min uzuri sannan ki ban fahimta mai kyau saboda ni dan adam ne, babu wanda baya kuskure. Rushi ce irin nasa na manya sannan ta dube sa. Na yi maka babana, Allah ya sa na ji alkhairi. Gyara zaman shi a gaban ta yana mai fuskantar ta ba tare da tsoro ko shakka ba. Ya soma labarta mata tun farkon haɗuwar shi da Bebi har zuwa jiya da Usman ya kai sai ya ɗauko ta a matsayin matar shi. Tsananin mamaki ya hana a mafurta ko kalma guda. Sai dai bata bari numfashinsa ba har ya gama ya rufe mata da cewa. Bata numfashinsa ba sai da ya gama ya rufe da cewa ya Abubakar da Usman ne suka yi wakilcin auren mashi. Shi ma kuma kanshi bai san da haɗin ba. Ta jima tana nanata magana tana sakin ajiyar zuciya kafin ta fuskance shi. Na ji komai babana, Allah ya sa haka ya zama alkhairi a gare ku. Ni ba zan ja da ikon Allah ba saboda ban san me ya ɓoye da hakan ba. Sai dai ban ji daɗi da lamarin ya faru ba saboda ka fi da sanin waye mahaifinka. Su waye ahalinka masu tsauri da mugun son kansu. To son kansu zan ce mana saboda wannan al'ada ta rashin auren bari wadda tana mugun takura kowa na cikin gidan nan. Gyara zama ya kuma yana nazarin maganganun Ammi. Abbanka ba zai damu da yin auren ka ba sai dai ka san yadda ran shi zai ɓaci in ya ji kai aure babu sanin mu. Sannan kuma Alhaji Babba shine matsalar mu, amma ina ganin zan yi kasada guda ɗaya kafin zuwa wani lokaci mu gama tsara yadda zaka tunkari mahaifinka da magana. Ina ganin zaka fitar da yarinyar nan daga gidan nan.
Ka tafi da ita can Tokarawa, unguwar da sabon kamfanin ka yake, tunda na ji ka ce ka gina gida gidan ma'aikata. Ina ganin ka ɗauki plate guda ku zauna da ita kafin zuwa wani lokaci. Sai dai ko da wasa kada ka sanar da kowa wannan shirin. Mu bari in yayi iya ni da kai da Usman da shi yayan naku zan kira su mu je da lamarin zai fita. Saboda na san rashin adalcin Alhaji Babba tsaf zai iya sakawa ubanka ya ce sai ka sake ta. Wannan ne kuma tsananin tausayin yarinya ba zai bar ni na ga baraka ta samu ba. Ta faɗi magana cikin nutsuwa. Cikin ɗimbin mamaki ya ɗago yana kallon Ammi kamar zai yi kuka yake kallon ta. Haba Ammi, so ke na mutu? Ammi, ki sai da unguwar take? Wallahi akwai tsadar rayuwa sosai a unguwar nan. Sannan kuma ta yi ciki da yawa, akwai mugun nisa kafin na zo nan. But sannan kuma in zan zo wajen Khadija shi ma zai zama akwai rashin tsaro a wurinta. Kallon shi take tsaf har ya gama maganar shi. In zaka tafi wajen Khadija sai ka saba mata wanda za ta taya ta kwana. Tunda ka ce akwai waɗanda ka zuba haya a raguwar flat ɗin kafin ka soma aiki da ma'aikatan da za su zauna a cikin shi ko? In dai wannan ce kaɗai maslaha, ni dai wannan ce kaɗai maslaha, in ba haka ba kuma zan zuba maka a ido ne kai da ubanka, babu ruwana. Jin shi yake a cikin ɓacin da tunda yake bai taɓa zuwa wani wuri wanda yake ɓata da yan uwansa ba sai a kanta. Hatta waje da suka fita karatu shi da Usman ne a office, yana tare da Usman a Lagos, yana tare da ya Umar, amma dalilin ta Ammi za ta ce ya bar gida. Ammi, amma yaya zai yi? Kin san dole ne zan raba kwana fa. Kai ka ci gidanku sai ka ce wani yaro, kowace cikin su zaka kasa fahimtar da ita ne. Mu je na ga yar tawa, kar ka bata min rai. Dariya ya gintse ya tashi suka fita zuwa falon. Zaune suka tadda Bebi a ƙasan kafet ta zuba TV idanu tana kallo ko kifta ba ta yi. Dakata Amira tana kallon yarinyar wadda sam ita bata san da wanzuwar su a cikin falon ba ma. Tana mamaki yadda aka yi Aliyu ya auro wannan yar matsalar yarinya domin ko sa'ar yan biyunta bata kai ba. Amma ba a mamaki da ikon Allah wanda dalilin yasa ta karasa cikin falon Aliyu na bayan ta. Sallama Amma ta dawo da Bebi daga duniyar kallon da take faman yi. Dago kanta ta bakin ta yana amsa sallama da matar ke neman wajen zama take. Kallon dattijuwar matar Bebi take wadda ba za ta gaza shekaru 60 ba domin ta girmi mamanta nesa ba kusa ba. San Bebi bata kawo Amme maman Aliyu bace saboda ko a farcen susa ba su kama ba, saboda Amme fara ce jajir marar girman jiki, domin duka duka ba ta da wata ƙibar kirki, sai dai tana da cikar haiba da kamala wanda kala ta ka san mace ce nagartacciya mai yawan ibada ta da tsafta. Saɓanin Aliyu da yake gabjejen mutum dogo kakkaura mai ƙiba da tsawo ta da cikar zati, ingarman namiji majiyin ƙarfi, baƙi ne shi, amma ba za ka saka shi a jerin munana ba domin ko Ammi ba za ta nuna masa kyawu ba sai dai ta nuna masa jar fata. Idanun shi kaɗai masu kyawu ne bare gashin giran shi da ya cure ya cakuɗe ya haɗe da na idanun shi suka ba da samfar mai kyawu. Ga wani irin gemu na ustazai wanda ya ƙara haska masa a fuskar sa tare da saje mai ƙayatarwa. Zama mace tana mai kallon Bebi cikin kulawa, shi ma ƙarasowa ya kusa da Amme zauna yana ɗaukar remote. Cikin nutsuwa Bebi ke jan jikinta ta ƙaraso gaban Ammi sannan ta ɗanyi ƙasa da kanta. Umma, ina kwana, fata an tashi lafiya. Ta faɗa kanta a sunkuye saboda yadda ta tsinci kanta da jin nauyin matar. Cikin murmushi Amma ta saka hannu ta ɗago kan Bebi tare da cewa, lafiya ƙalau, amma ni ba Umma bace ba, sunana Ammi kamar yadda ƴan uwanki suke gaya min, kin ji ƴar autata? Ta faɗa tana kallon fuskar Bebi sannan ta ɗora da cewa, yaya sunanki autata? Bebi tsinta kanta da jin daɗin yadda matar ta karrama ta ja ta a jikinta ba tare da ta nuna mata wani abun ba. Sannan ta ɗago sosai ta ce, sunana Bilkisu, sai da 'yan gidanmu suna ce min Bebi. Karab ya ɗago yana kallon ta, ashe sunan Aminsa ke gare ta? Fara'a mace ta ƙaru. La la la, ashe takwara ta ce kai, amma na gode da wannan suna Bilkisu mai gadon zinare matar Aliyu. Amma ta faɗa cike da tsokana tana dariya kaɗan kaɗan. Sun koyar da kanta tana mamaki yadda Amma take janta a jiki. Masha Allah Bilkisu, ga ɗana nan ni ma na baki amana kamar yadda mamanki ta ba Aliyu amanar ki. Dole ni ma ina roƙon ki da ki masa biyayya kamar yadda na umarce shi akan ya kwatanta adalci akan ki. Ku zauna lafiya, komai ya ce karki musu. Kin gani na ni da mahaifin shi shekarun mu 45 da aure, tun ina shekara 15 aka aura min shi, kin ga yanzu ina da shekaru 60 a duniya. Ban taɓa yaji ba, haka zalika bai taɓa saki na ba. Yanzu haka ‘ya'yana takwas cif. Babban su yana da yara uku, mata ɗaya, kuma shi kansa ya shekara kusan 41 a duniya. Amma ba mu da matsalar komai ni da abban su. Don Allah ke ma ki koyi da mai sunan ta, kin ji ko auta ta matar dan auta na a maza? Amma ta faɗa tana jawo ta jikinta. Cikin sanyin murya Bebi ta dubi Amma tare da cewa, insha Allahu, na gode. Sakin hannunta Amma ta tare da tashi ta cikin lungun falon. Falon ya saura daga shi sai ita. Matsa ta daga cikin kujera ta raɓe saboda ta ga ya haɗe ran shi ta yana kallon TV kamar bai san da bil'adam a falon ba. Har Amma ta dawo falon bayan ɗan aiki ne mutum biyu, kowanne hannun shi ɗauke da turan silba, a gaban Bebi suka aje turan sannan suka gaisar da Aliyu kana suka juya suka bar falon. Zama mace tana kallon Bebi. Auta, ga abinci nan ki ci ki ƙoshi, in kin gama ina ɗaki ki zo ki same ni. Sai kuma ka je kai kuma ka je Gama packing ɗin komai, zuwa 12 za ku wuce. Tana gama faɗa haka ta miƙe ta cikin ɗakin ta. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.